Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kibiyar Kishi, kashi na 14 na marubuciya Maryam Annur, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ringin ɗin wayarta da ta ji ne yasa ta katse mata tunanin. Tana faɗin waye kuma da kira cikin dare. Ta furta tare da duba agogon da ke bangon ɗakin. Ƙarfe 10:30. Amma shi ne za a wani dame ka? Kamar ba za ta ɗaga ba sai ta ɗaga tare da ɗora wayar kan kunnenta ba tare da ta furta komai ba. Jin an ɗaga wayar ba tare da yin magana wanda ya kira daga can ba ne ya sa ta yin shiru. Can kuma aka ce, "Husi, Lubi ce. Na miki magana ta WhatsApp baki buɗe ba." "Oh, Lubna ke ce? Oke, bari na buɗe data ta, kin san tun jiya ban samu na hau ba. Shi yasa, amma ki kashe, yanzu zan hau." "Oke kawai," Lubna ta ce tare da katse kiran. Tana sauke wayar ta buɗe data ta shiga WhatsApp. Sai da ta ɗan jira messages suka gama shiga gabaki ɗaya tukunna ta shiga duba number da aka aiko mata da saƙon. Ko da ta shiga number ta ga an turo mata da "Hi Husi, Lubna ce." Na ita ma ta shiga tura mata saƙon, ta gane ta. Daga haka suka so gaisa da tambayar juna ya bayan rabuwa da dai sauran gaishe-gaishe. Nan ne Husna take jin wai sun rabu da mijin kuma har da rabuwa tsakani, amma yaron na wajenta. Sosai suka yi hira kusan ƙarfe 2 da wani abun. Tukunna ta sauka daga online ɗin. Lubna da Husna ƙawaye ne tun kafin Husna ta zo hannun Aisha. Sun haɗa a yawon talla. Lubna irin yaran nan ne da ba sa jin magana. Ta garari, iyayenta kuma tun tana ƙarama. Iyayenta ma tun tana ƙarama ta gagare su. Sannan tun tana ƙaramar ta ta san maza idonta ya buɗe. A wurin talla suka haɗu da Husna, wanda a lokacin Baba Mariya ta fara ɗora mata ɗan wake tana fita da shi. Ita kuma Lubna tuwo da shinkafa da wake take siyarwa. Sosai suka ƙulla ƙawance, don har Lubna kan zo gidansu, haka ita ma Husna kan zo gidansu Lubna. To komai ya tsaya ne lokacin da Aisha ta ɗauke Husna ta tafi da ita. Bayan tafiyar Husna ne Lubna ta ƙara haɗuwa da wasu ƙawayen da suka fita buɗewar ido. To fa nan Lubna ta ƙara lalacewa, idon ta ya ƙara buɗewa, wanda hakan ne ya sa babanta ya aurar da ita ga ɗan abokin shi. Wanda an yi auren ne amma duk ba sa son junansu. Haka dai aka yi auren amma babu zaman lafiya. Kullum sai maƙota sun ji su. To ƙarshe dai auren ya mutu, ta koma gidansu. To bayan rabuwarta da wata 4 sai ciki ya bullo, wanda shi kuma mijin ya ce fafur ba nashi ba ne, sai dai a nemi uban wanda ya mata a cikin, amma ba dai shi ba. Wannan furuci na yi sosai ya tsorata iyayenta ya kuma ɓata musu rai, wanda kuma suka ce ba za su yarda ba sai sun kai shi kotu. Ko da aka je kotu, mijin ya ƙara maimaita maganarsa na cewa ba shi ne uban cikin ba, ita kuma ta dage wai shi ne ubansa. Ganin haka ne kotun ta bashara sai bayan ta haihu za a yi DNA, wanda shi ne zai tabbatar da gaskiyar magana. Bayan ta haihu ɗan ya yi wayo, aka je aka yi DNA test, wanda result ya fita negative, ɗa ba nashi ba ne. An yi an yi ta faɗi waye mata ciki ta ƙi faɗa, ita lalle wai shi ne uban ɗan, bayan ga abin da result ya ce. Baƙin ciki da zuciya ne suka ɗebi mahaifinta, ya kore ta daga gidan shi, ya sallama wa duniya ita. Duk cikin yaransa ba wanda ta taɓa bashi ciwon kai kamar ita. Ko da ta bar gidan iyayenta ta haɗu da wasu 'yan barikin ƙawaye wanda suka ƙara buɗe mata ido tare da haɗa ta da sugar daddies, wanda ita ma ta zama hajiyar kanta. Yanzu ba inda ba ta zuwa. Wannan shine labarin Lubna. Ta ranar da wannan abin ya faru, Aisha bata bari sun ƙara haɗuwa da Aliyu ba. Duk hanyar da ta san za ta haɗa su sai ta bi ta toshe ta. Ko abincin da suke ci a babban falon ma ta daina zuwa. Girkin ta take a ɓangaren ta. Ba su haɗu ba sai da ta karɓi girki wanda sai ɗari-ɗari take da shi. Da ta ga bai yi mata maganar ba kuma bai nuna kamar akwai abin da ya faru ba ne, ya sa ta ita ma sakin jiki. Har ta gama ranakun girkin ta, Husna ta karɓa.
To haka rayuwa ta ci gaba da tafiya tun ana ƙirga kwanaki aka zo sati. Har yanzu wata 4 suka wuce kamar ƙiftawar ido. Kuma a cikin wata 4n nan ne aka yi auren Bilkisu, wanda ba a yi wani taro ba, don ango Hakim ya ce albarka aure yake nema. Ba shi da matsala in za su yi abin su yi, shi bai hana ba, amma kar su sa ran zai zo taron su. Ganin haka ne Aliyu ma ya ce kawai a ɗaura aure ba sai an yi wani shagali ba. Ana yi gobe za a ɗaura aure ne suka kirawo DJ aka yi shagali. Washe gari kuma aka ɗaura aure, da daddare kuma aka kai amarya gidanta. Gidan Aliyu kuwa sai dai mu ce alhamdulillah tunda ana zaman lafiya ba laifi. Duk da ba za a rasa matsala irin ta yau da kullum ba. Ɓangaren Husna da Lubna ma sai mu ce masha Allah dan sun ɗinke sun zama best friend ɗinsu. Yanzu kan Husna ba ta ma jin maganar Baba Mariya sai ta Lubna. Komai sai ta yi shawara da Lubna. Baba Mariya ma ba a bar ta a baya ba wurin bin malamai. Duk yanda za a yi Aisha sai ta bar gidan tunda duk abin da suke tunani ba shi yake faruwa ba. Sun ɗauka in an yi auren zai dinga rawar kai akan Husna ta yanda duk abin da suka ce suna so zai ba da ba tare da tambayar ba'asi ba. Ita ma Aisha yanzu ta kwantar da hankalinta suna zaune da mijinta lafiya sai abin da ba a rasa ba. Tsakaninta da Husna kam sai a hankali duk da ba faɗa kawai dai kowa na zaman shi babu ruwan kowa da kowa. Yanzu girki ma kowa yi yake a ɓangaren shi. Aisha ce ta faɗa mishi gwara kowa ya abin shafa ɗin shi. Duk wacce miji yake wurinta sai ta yi har da shi. Da ya ƙi amincewa amma da ta zaunar da shi ta mishi bayani sai ya amince. Husna ce kwance kan kujera mai ɗaukar mutum huɗu ba bacci take ba amma idanuwanta a rufe suke. Aliyu ne ya fito daga kicin hannunsa riƙe da tire wanda shayi da biredi ne a kai sai kuma bota. A hankali ya matsa kusa da ita tare da taɓa kanta da ya zafi kamar wuta. Ki tashi ki sha ko tea ɗin nan ne sai mu tafi asibiti. A'a ba sai mun tafi asibiti ba zan samu sauƙi. No ban yadda ba. Shekaran jiya haka kika ce za ki samu sauƙi ko magani ma kin ki sha. Na Allah ki tashi. Kar ki ɓata min lokaci yau Monday zan fita ofis. A hankali ta tashi tare da zama kan kujerar. Sannan ta ce to ba ni shayin. Mika mata kwaf ɗin yayi tare da shiga ɗaki don ɗauko mata hijabinta. Ita kam da ƙyar ta iya shan tea ɗin tare da ajiye kwaf ɗin. Zuciyarta ta sai tashi take yi kamar ta amayar da shi. A haka ya fito ya same ta. Sannu, to yanzu ba gashi kin sha ba? Ai kya ɗan samu ƙarfi. Me yake damun ki haka ne in ma allura ce ai ba za su yi miki ba. Amsa ta yi ba tare da ta ce komai ba don ba ta da ƙarfin yin magana ma. Da ƙyar ta iya saka hijabin sannan ya kama hannunta suka fita harabar gidan. Shi ya buɗe mata murfin mota ta shiga tukunna shi ma ya zaga ya shiga tare da motar. Mai gadi ya buɗe musu. Ko da suka shiga asibitin shi ya ƙara zagayawa ya buɗe mata murfin motar. Ya riƙo hannunta suka shiga asibitin. Nan suka shiga ciki tare da ofis ɗin Dakta suka shiga. Kasancewar daktan abokin shi ne kuma ya sanar da shi zuwansu tun a hanya. Ko da suka shiga bayan sun gaisa Aliyu ne ya fara musu bayanin abin da ya kawo su. Ba ta cin abinci komai sai ta ce ba ta so. Sannan kuma ga zazzaɓin dare da take yi. Tun da ya fara magana likita sai kada kai kawai ya sai da ya kai aya ya ce kar ka damu ba wani abun ba ne insha Allah abun arziki ne. Daga haka ya mika mata wata roba tare da nuna mata toilet ya ce muna buƙatar fitsarinki za a yi test. Kai kawai ta kaɗa mai ta tashi ta shiga banɗakin. Bayan kamar mintuna ta kawo mishi. Nan suka zauna suna jiran result wanda Dakta tun kafin ma ya sanar da su yake murmushi. Congratulations Aliyu Abubakar. Ƙarshe dai abin da ka daɗe kana so ne matarka na ɗauke da juna biyu. Wata irin murna Aliyu saboda murna ma bai san sanda ya rungume likitan ba. Ita kanta Husna abin sai ya zo mata a bazata. Dan bata taɓa kawo ciki ne da ita ba. Sosai farin cikinta ya fito nan ta fara kisima abubuwa a ranta. Tare da kallon Aliyu.
Dan kamar wanda ya fita daga cikin hayyacinsa saboda murna. Nan ya saka hannun shi a aljihu tare da fito da wallet ɗin shi, gabaki ɗaya kuɗin da ke ciki ya cire tare da miƙa wa likita, tare da cewa wannan tukwicin ka ne na faɗa min wannan labarin mai daɗi. Daga haka ya juya kan Husna tare da rungume ta, ya tsuguna ƙasa tare da buɗe rigarta yana shafa cikin. Wai yau shi ne matar shi ke ɗauke da cikin shi. Bayan ya cire ran zai ga jinin shi shekara da shekaru. Gabaki ɗaya bai san ina zai sa ransa ba saboda farin ciki. Nan ya soma kararuwa da tare da shafa cikin nata. Ya rungume ta tare da manna mata kiss. Kwata-kwata ya ma rasa me zai ce saboda farin ciki. Can kuma kamar wanda aka muntsina tashi ya tare da riƙo hannunta. Suka bar ofis ɗin dakta ɗin. Anya ma haka yake ta washe baki kamar wanda aka yi mishi albishir da gidan aljanna. Da hannu ɗaya ke driving, ɗaya hannun kuma ya ɗora shi kan cikinta. A haka har suka isa gida. Ko da suka iso bayan sun sauka har ta fara tafiya, amma sai ya tsayar da ita ta hanyar cewa no, karki wahalar min da baby. Daga haka ya ɗauke ta kamar wata 'yar yarinya ya shigar da ita ɓangaren su. Suna shiga ya zaunar da ita kan kujera tare da tambayar ta me take buƙatar ci. Ya kawo mata. Wasu na fa an samu abin da ake so sai wani langwaɓewa take. A'a, bana buƙatar komai yanzu. Kin tabbata ba kya buƙatar komai? Eh, da gaske nake. Daga haka ya cire wayarsa daga aljihu tare da danna Aisha kira. Ɗinkin biyu aka ɗaga. Bai ma jira ta yi magana ba ya riga ta cewa ki zo ɓangaren Husna yanzu. Daga haka ya sauke wayar tare da kiran 'yan uwa da abokan arziki. Yana faɗa musu wannan daddaɗan labari. Husna jin ya kira Aisha. Ta tashi tare da zama kan cinyarsa. Ta ɗora kanta kan kafaɗarsa tare da yi mishi kukan shagwaɓa. Haka ya tallafi ya ɓarta ya soma tambayar ta me take buƙata. Shagwaɓe murya ta ce baby na yana son cin tuwo kuma yanzu yanzu. Oke, bari na fita na duba ko za a samu. In ma ban samu ba zan je gidan Hajiya, na san ba za a rasa ba. Haɗe rai ta ce ba na son na waje. Na nan gidan nake so ne. Har ya buɗe bakin shi don yin magana sai suka ji an kwankwasa ƙofar tare da turowa. Aisha ce ta shigo tare da neman wuri kan ɗaya daga cikin kujerun falon ta zauna. Ta ce gani. Aliyu kan gabaki ɗaya kunya ce ta dabaibaye shi sai tura Husna yake yi daga jikinsa, amma sai ƙara shige mishi take. A hankali ya sunkuya tare da yi mata raɗa da ta sauka. Ba don taso ba ta sauka, don taso ta kunsa ma Aisha bakin ciki. Amma duk da haka bata ɓaci ba tunda ko haka mata san ta ji haushi. Kawai dai ba za ta fito fili ta nuna ba ne. A hankali ta sauka tare da harare ta gefen ido har da murguɗa mata baki. Aisha kam tunda ta shiga ta ga yanayin da suke ciki zuciyarta ta ruba. Ga wani baƙin kishi da ya zo mata wuya za ta juya ta koma a ɓangaren ta. Amma ta makara tunda sun riga da sun ganta. Hakan nan ta danna kishin da take ji yana taso mata ta shiga tare da zama kan kujera. Ta ɗau wayarta tare da latsawa. Ta kamar ba abin da ya dame ta. Amma Allah kaɗai ya san me take ji a zuciyarta. Kamar ta shaƙe sa haka take ji. Sarai ta ga lokacin da Husna ke hararta amma bata yi magana ba. Dan ba ta son ta jawo wa kanta raini. Husna har yanzu yarinya ce so bata kai level ɗin da za ta zauna tana cacar baki da ita ba. Akwai lokaci dai. Amma sosai halayen Husna na bata mamaki. Gabaki ɗaya ta canza daga Husna da ta santa ta koma wata can. Gabaki ɗaya bata san ma ana magana ba saboda ta lura duniyar tunani sai da ta ji ƙarshen maganar da ya furta ne ya sa ta dawo cikin hayyacinta. Ba komai ba ne illa maganar Husna na ɗauke da juna biyu. Amma sai bata ɗauka abin da ya ce mata ba ne, kila wani abu na daban can ne. Amma jin ya ƙara maimaita mata ne ya sa ta numfashinta ya ɗauke na wucin gadi. Me ka ce? Ta ƙara tambayar. Nan ta ƙara tabbatarwa da kunnenta daidai ya jiyo mata. Na ce Husna na ɗauke da juna biyu, yanzu haka ma daga asibiti muke. Darta ya tabbatar mana ashe rashin lafiyar nan da take yi kwanakin nan abin alkhairi ne. Ya faɗa tare da jawo Husna a jikin shi. Gabaki ɗaya bai lura da canjawar Canjawarta ba saboda farin cikin da yake ciki. Jiya kamar ya goya Husna a bayan shi ta yawo da ita kasuwa kasuwa, yana sanar da su irin abun farin cikin da ya same su. To masu sauraro, a nan zan.